Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na kiwon lafiyar 'ya mace. Kiwon lafiyar 'ya mace dai shiri ne da muke kawo muku daga gidan talabijin ɗin Tozali a kowane mako, inda muke tattaunawa da ƙwararru akan kiwon lafiya. A yau ma, masu kallon mu, ina tare da ƙwararre, wato Dr. Ibrahim Ahmad Tangaza, inda za mu tattauna wani maudu'i. Wato maudu'in da za mu tattauna a yau shine akan al'ada. Al'ada dai kun san cewa kowace 'ya mace da ta kai wato yanayin balaga a rayuwanta, to za ta fara al'ada. A yau dai al'adan nan yana da mataki-mataki daban-daban, inda a yau za mu fara wato da shimfiɗa akan al'ada, kuma za mu ji wato menene al'ada. Amma duk da haka zan sake ba likita dama ya gabatar mana da kanshi. Likita, barka da zuwa.
Barka dai.
Barka da sake kasancewa tare da kai.
Barka dai.
Madalla.
Masha Allah. To ai ba wani bukatan gabatar da kaina.
To kawai bari mu tafi. To shikenan.
Wannan insha Allah.
To ka ji shimfiɗar da muka yi dai wato akan al'ada ne, kuma muna son mu san cewan menene ake nufi da wannan al'ada. Kaga a matsayinka na ƙwararre za ka fi iya wa masu kallon mu bayani akan al'ada, wanda yawanci 'ya'ya mata ne aka sani dai, amma ban sani ba ko a maza ma.
Har da cutuka yawanci. To, a'udhu billahi samii alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd. Wannan al'ada da ake magana akai, wanda kusan mata ana kiran shi da, yana da sunaye, kaji an kira menses ko menstruation ko period
ko cycle, monthly cycle,
monthly cycle, duka dai suna sunan shi ne. Wato jini ne da yake fitowa daga cikin wato ainihin mahaifa, sai ya fito ta bakin mahaifa ɗin da ake kira cervix, sai har ya fito ta ainihin jikin mace, shine private part ɗinta, wanda sai ya bayyana, wanda yana zuwa kan tsari duk bayan lokaci. Abin da yake nan shine ita kanta mahaifa wata abu ce haka kamar tsoka ce za mu ce. A likitance tana da a ce shimfiɗa guda uku, wanda ba zan yi ƙoƙarin zurfi kan wannan ba, zan yi magana akan shimfiɗa guda biyu ne. Ɗayar ita ce ainihin tsokar, ita tafi girma, tsokar ita mahaifa. Sai kuma daga cikin mahaifar, tunda abu ce wadda kamar hollow, tana da rami a ciki, to daga ciki akwai wata fata da wato aka shimfiɗa, Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa, muna kiranta da endometrium. So ita wannan fatar tana canjawa lokaci bayan lokaci. Wato lokacin da za a ce kwai ya kusa fitowa na mace, to za ta fara wato shiri, sai ta ƙara kumbura saboda ta shirya wa abin da zai zo. Kwai zai zo, ita nata tunani always kwan namiji zai zo, za ya haɗu. Idan suka haɗu, menene? An samu yaro. To sai ya zamanto cewa ta yi providing environment that zai zama wato suitable dan yaro ya girma. Wato a samar da kofofin jini da sauransu ta yadda za a samu misali abinci da iska duka su zo wa yaro jinjirin da yake cikin wuri.
Cikin mahaifa, na'am.
To, shi dai kwai kowane wata, wannan zai magana akan wato al'ada da take lafiya kalau, ba ta da wani matsala. So kowane wata kwai zai fito. Akwai kwayakwai da za su fito wanda daga za a ciro. Mata suna da kwayakwai da dama, to ɗaya daga cikinsu sai ya fi kowane girma, sai ya fito daga cikin wani abu da muke kira follicle, sai ya fita daga ainihin can ovary din. Muna da follicles haka da yawa, za a zaɓo zuwa misali 15, sai su fara girma. Ɗaya daga cikinsu zai fi kowane girma, to shine zai fito. Idan ya fito, to sai zamanto cewa mi yana jira, yana da kwanakin da aka ɗiba mishi. Sai mu ce yana da kwana 5. Yana da kwana 5 daga fitowan shi zuwa mutuwar shi.
Mutuwarsa, ƙwarai da gaske.
Madalla. Yana ne yana jiran kwan namiji ya zo. To idan Allah ya kaddara kwan namiji ya zo daidai wannan lokaci ya iso, to shine sai a samu juna biyu, sai ya taso daga ainihin inda yake. Ba ni so in tsawwala abun saboda kada in zo in ta abun da batar da mutane. Ainihin inda yake tsayawa dama ba wai cikin mahaifa yake zuwa ya tsaya ba. Akwai wasu abubuwa da muka yi magana wancan program ɗinmu da muka yi magana akan fallopian tubes. So a cikin can yake tsayawa, wanda yana ɗan da nisa da ainihin ita kanta wannan tsokar ta mahaifa. So shi ma kan shi kwan namiji sai ya yi tafiya har ya je can sun haɗu, sannan sai daga nan sai su taso su dawo cikin mahaifa su tsaya. To Idan an samu juna biyu shikenan.
Kai, Allah injiniya ne.
A sosai tabbas.
Kai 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 kai.
To ai ba irin shi. To idan Allah ya sa an samu juna biyu, shikenan, sai ya zamanto zai zo ya tsaya nan, shine sai ba za a ga al'ada ba. Za mu yi magana akan wannan. Idan kuma ba a samu juna biyu ba, watakila ba a samu kwan namiji da ya zo ba, ko watakila ma ba ta da aure, so ba ta yadda za a yi a ce kwan namiji ya zo ta nan, to shine sai ya bar alama wa ita wannan shimfiɗar da na ce fatan nan ta can ciki, endometrium, sai ya bar alama cewa to ba a samu juna biyu ba fa. To shine sai fatan sai ta fara wato faffashewa. To lokacin da za ta faffashe din shine sai zamanto cewa za ta ji wa jijiyoyin da suke nan ciwo, sai ya zamanto shi jinin kan ba jini kaɗai ba ne, akwai majina majina a cikin shi na wannan, tunda akwai shimfiɗa kan shi endometrium, akwai shimfiɗa na mucus da ake wato secreting, ana fitar da shi saboda wurin da ya yi kyau, ya yi wato kamar za a kawo amarya.
Ƙwarai da gaske, zamanto an gyara, an tsaftace, na'am.
Kin ga za a je a yi jere, za a madalla. So haka to sai zamanto cewa tunda har ba a samu juna biyu ba, to sai a ce a wannan kwan ya riga ya mutu. To wannan shimfiɗar sai a fasa ta. Allah shi yake wannan, ya riga an yi programming ɗinta, sai ta fashe.
Ikonsa ƙwarai.
To in ta fafashe shine sai ya zamanto cewa za ta ji wa jijiyoyin da suke ƙarƙashin nan abin da sai ta ji musu ciwo, sai ya fito da jini. To ba ainihin jini kaɗai ba ne, ai za ku kula cewa jinin al'ada ɗin yana da bambanci da ainihin jini. Shi za ka gan shi baƙi sosai haka da yake jinin abun nan da kauri kauri.
Ƙwarai da gaske. Ko wani kauri haka ko
To wannan kaurin nashi ai wannan fatar ce da kuma wannan majina majinan su ne duka suka haɗu da jini sai su dinga fitowa. Wa ake tunani za ta yi wannan al'adar? Shine duk yarinyar da wato ta kai lokacin balaga. Akwai wato lokuta da dama da idan aka ga mace bata fara wannan al'adan ba, to ya kamata ta ga likita, ko kuma bata fara nuna alamun balaga ba, to ya kamata a kai ta inda likita ta gani.
Al'ada ba.
Ko alamomi ne waɗanda suna ɗan da yawa, kuma ba kowanne alama mace ɗaya za ta ji ba. Wannan zai yiwu ita ga irin wanda take ji, wannan ita kuma ga nata, wannan kuma tana da combine na wata ba su kai tsananin da har za ta iya mutane ma su iya fahimta ba, ko ita ta iya fahimtar cewa tana cikin wa'annan problems ɗin ba, ko tana cikin wannan syndrome ɗin ba.
Take ji. Na wata ba.
Wasu kuma za su bayyana kamar yadda na ce har su iya hana su yin al'amuransu na yau da kullum.
Na yau da kullum.
So kamar yadda muka ce, wato general term da ake ba su shine premenstrual syndrome. Alamomin su ne akwai wasu waɗanda za su ce suna wato complain na ciwon kai, wasu kuma kamar yadda kika faɗa ciwon ƙirji. Al'ada zai zo, to ƙirjinsu sai ya yi ƙarfi haka, sai ya zama yana zafi
Na'am. Wasu har su ce ma suna jin amai.
sosai. Akwai wannan. So sai ki ga wannan ƙirjin ma wasu zai hana su fa, zai iya wato yayi tsananin da wata ko riga ba ta iya ɗorawa kai, sai dai kawai ta zumbula hijabi haka ta zama haka nan, wanda kin ga zai takura ta, ko ta ɗauki zani ta ɗaura, wannan da suke ɗaura gaba ɗin nan, ba ta iyawa sosai, ba iyawa saboda zafin da yake yi.
Ƙwarai da gaske. Sosai. Haka, na'am. Gane da.
Wasu za su samu mood swing, wato canjawan wato mood ɗinsu ya dinga canjawa. A'a, yanzu suna cikin farin ciki, an juma ko gobe sai ki ga wato mood ɗin nasu ya canja. Duka suna ɗaya daga cikin matsalolin wannan zuwan al'ada kafin al'ada ya zo.
Na'am.
Wasu za su samu depression.
Na'am.
Depression da kika sani da depression. Wasu su samu, akwai abin da ake kira da social withdrawal, su dinga tsambace kansu daga cikin mutane.
Daga cikin mutane, eh.
Wasu saurin fushi, ɗan abu kaɗan kai musu sai ka ji ca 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 ca.
Ƙwarai da gaske.
So duka waɗannan suna daga cikin alamomin zuwan al'ada ɗin ne.
Alamomi.
Ba a ce matsala ne don in suna ɗan kaɗan ba haka, amma in sun yi yawa ne.
Yawa.
Yanzu ina yaro ya zo maka mama kaza kawai ki da duka da kina ma iya ki ji mishi ciwo, bai san me, bai san abin da kike ciki ba.
Sai ki gwabje shi, eh. Bai ma san kina, na'am.
A'a, irin wancan depression ɗin, depression is a serious abu mu gare mu, mun ɗauki depression babban abu ne saboda depression yana iya kisa. Kana akan yawancin mutane da suke kashe kawunan su da sauransu duka.
Depression.
Ehen, they are depressed. So wasu za su yi complaint ɗin ciwon gaɓɓai, gaɓoɓinsu. Kin gane? So akwai dai alamomi da dama waɗanda dukkaninsu suna da madalla zuwan shi.
Ya tattare da al'ada, zuwan al'ada.
To me yake kawo shi wannan?
Na'am.
To masana sun yi ittifaki akan cewa babu sanannen abu guda ɗaya da aka sani cewa wannan ɗin shi yake kawo shi.
Da ke kawowa.
Illa dai ana iya alaƙanta wasu abubuwa da su waɗannan alamomin.
Alamomi.
Daga cikinsu su ne canji da ake samu na sinadarai. Lokacin da al'ada za ta zo, Akwai sinadarai da ake samu na jikin ita mace, tun daga ƙwaƙwalwa har zuwa kwai da kuma shi ainihin wato follicle ɗin bayan ya fitar da kwai.
na jikin mace,
Kin gane?
Mace tana ganin abubuwa
wanda su ma kansu ban so ba ni so in je deep haka, in yi nisa cikin su, saboda kada in batar da masu saurare. So wa'annan sinadaran hormones, sai ka ji an ce a ai tana ta samu hormones ne, hormonal changes ne.
Hormonal changes ko menene,
So wa'annan canjin wannan sinadaran suna daga cikin abubuwan da aka alakanta da wa'annan, saboda ai sai an samu wannan canjin wa'annan hormones ne sannan ma al'adar za ta zo. Allah ya saki na fahimta.
Wayannan canjin hormones din su ne kuma ake cewa PCOS ko shi kuma daban ne na?
Shi kuma daban ne, wanda za mu yi magana akan shi.
Gaba.
PCOS ana kiran shi da polycystic ovarian syndrome, shine PC, polycystic ovarian, O S in kuma syndrome, kin gane? So za mu yi magana akan shi, wanda shi kuma yana da alaƙa da mata waɗanda ba su ganin al'adarsu. Za mu yi magana akan shi insha Allah. Za mu yi magana akan shi ma alamomin su ya suke. Su masu waɗannan PCOS zaki gan su masu jiki ne haka, a'a da ɗan gashin gemu haka ya fito musu da dai sauransu. Da kuma shi wancan amenorrhea, shine wato rashin ganin al'ada, wanda yana daga cikin wato abubuwan da ya kamata a ce mun tattauna na wato rashin ganin al'ada. So kamar yadda muke faɗa akan su wa'annan alamomi da kuma abubuwan da suke kawo su, kamar yadda muka ce babu sanannen abu ɗaya da aka ce shi ke kawo, amma an alakanta su da mi canjin hormones.
Babu
Na biyu kuma genetic factors, saboda abinda aka duba, to in har an ce hormones ne ke kawo, to ai duk matan suna da hormones. In dai mace tana al'ada, to tana da wannan sinadaran. To me yasa wance tana yi, wance ba ta yi, ko kuma na wance ya fi na wance
ya fi na wannan tsanani ƙwarai.
Tsanani. So shine sai aka ce to akwai kenan genetic factor, wato ainihin tun daga halitta, daga ƙwayoyin halitta din.
Gado.
To tun daga wurin na wani, tun da halittu mu ba ɗaya ba, kamannin mu ma ba ɗaya ba. So kamar yadda kamannin mu ba ɗaya ba, haka ƙwayoyin halittun namu ma suna akwai bambanci. So na wani wato yana da akwai kamar a ce abin da muke kira da predisposing factor haka, ko kuma risk factor, kila family ko wani abu makamancin haka suna da, to kai ma sai ka zama to ka gaji wannan.
Ka Gaji wannan.
Eh, tunda wane su kuma ba su da, to ba dole tana da ba. So kamar ire-iren wa'annan su ne ake magana.
To a yanzu a misali, idan mace tana fuskantar wayannan alamomi da sauransu, me ya kamata ta yi?
Ok, to idan mace tana fuskantar wa'annan alamomin, akwai abubuwa da ya kamata gaskiya ta yi. Daga ciki akwai abin da muke kira da lifestyle modification, wato ta canja ainihin tsarin yadda take gudanar da rayuwarta na daidai wannan lokacin. Kamar ya kenan? Wadda take jin abu ɗaya biyu in an mata ta fusata nan da nan, ta yi fushi, to sai ta yi engaging kanta ga wasu abubuwa da suke sa ta raha.
Yana ɓata,
Allah ya sa kin fahimce ni. Sai Ta da ta saba kawai ita tana nan zaunenta, a'a in yaro ya zo ta buge shi, ƙaninta ya mata magana ta mishi tsawa, wane ne mahaifanta sun mata magana tana zumbule baki da sauransu.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Duk ba kyau. Wannan suna za su iya su kawo maka matsala da zamantakewa da kowaye ma.
Ko da ma ƙwarai Da kowa ma.
Madalla,
Ko da miji ne ma.
To abu na farko da zaka yi shine sai ya zama to ka canja, sai ka yi engaging kanka da wasu abubuwa da za su saka nishaɗi. Allah ya sake na fahimta.
Ƙwarai da
So ɗaya kenan. Na biyu, akwai wato abinciccuka da idan al'ada tana kusantowa, wanda ba wai masu samun wannan ba kaɗai, abu ne wanda an yi kaman a ce generalizing ɗin shi, kowa ya dinga cin wannan abinci, abinci mai kyau. To cin abinci mai kyau, ire-iren waɗannan abubuwan suna da wani tasiri ga rayuwa, wanda suna sa mutum wannan nishaɗin haka, suna ɗauke wa mutum damuwa. Kuma ka samu irin abincikan da kake so da abincikan da za su ba wa jikinka lafiya, to su ma kansu suna wato taimakawa.
Taimakawa.
Idan kaga abun ya zama wato ya yi tsanani sosai, Ya wuce misali, to ka je ka nemi likita.
Ya wuce misali. Ka tuntuɓi Likita.
Akwai magunguna da ake bayarwa saboda a samu, akwai maganin da za a baka don a yi dan samu a yi wato calming ɗinka. Akwai masu wannan anxiety ɗin su, akwai anxiolytic, amma sai likita zai iya fahimtar cewa ka cancanci wannan magani ko baka cancanta ba.
Wato akwai, in ma ba wannan maganin ba, akwai wasu shawarwari da likita zai iya badawa.
Madalla, da likita sai ya ɗora ka akan shawarwari. So abun is individualized, kowa da nashi. Matsalar wannan ba dole ɗaya take da na wancan ba.
Ya zama da wannan.
So don haka shawarwarin da za a ɗora wannan kai ba dole shi za a ɗora ita wannan kai ba. Allah ya sa muna tare. So wannan shine abun da zan iya faɗa akai ga masu experiencing wannan problems kenan.
Eh, ƙwarai da To kamar abubuwan da ke tafe da al'ada, Yawwa.
Na'am, Matsaloli.
Banda yanzu ai mun yi magana akan matsalolin da ke tafi da al'ada Kafin al'ada.
kafin al'ada.
To wa'anne ne kuma suke tafi tare da shi al'adan bayan ya zo?
Daga cikinsu na farko shine wato ciwon mara da mata yawanci suna complain akan Suna fama da shi.
fama da shi. Wasu ma shi yake fara nuna musu alamun kamar cewan Zai zo, kuma daga nan ko in ya zo sai kaga sun shiga wani yanayi na ciwon mara.
zai zo ba. So abin da yake faruwa dama tun asali, me yake kawo wannan ciwon mara, shi za mu fara dubawa. Masana sun raba shi gida biyu. Akwai wanda yake sai su kira shi da primary da kuma secondary. Primary shine wanda yake tattare da ainihin ita al'adar.
Wato akwai wanda shi wannan normal ne, shi in ya zo yana
wannan normal ne, yana tattare da al'ada. Akwai secondary, shi kuma wanda yana da alaka da wasu rashin lafiya da ita mace take da su, shi yasa take samun wannan ciwon da take ji na mara. Sai mu yi magana akan shi ainihin primary din wanda yake zuwa tare da al'ada. Akwai abubuwan da ake kira da pain mediators a cikin jiki wanda su suke sa mutum ya ji ciwo. Daga cikinsu akwai abin da ake kira da prostaglandin. Sai kun ɗan haƙuri, zan ɗan amfani da kalmomi.
Terms ɗin ku,
So shi wannan prostaglandin ɗin, a ina ake samo shi? To, kamar yadda muka faɗa, muka ce ita wannan fatar ta cikin mahaifa, aikin ga fata ce kuma tana da ƙwayoyin halitta, cells kenan. To kuma za su mutu saboda an bar alamun cewa me ba a samu juna biyu ba. So sai a wato zubar da wannan fatar, a sake wato yin wata. Allah ya sake halittan wata sabuwa saboda in juna biyu ya shiga ya samu sabuwa. Madalla. Amarya ce kullum in za a kai ta, to da sababbin kayan ɗakin ta za a kai ta. So don haka kowane kwai idan zai shiga, kowane ciki idan zai shiga, to sabuwar shimfiɗa ce gida. To wannan shimfiɗar tunda ta mutu kuma ƙwayoyin halitta ne su suke, wato akwai abin da ake kira da cell wall, kamar gini da ya zagaye shi wannan ƙwayar halitta din. To daga ainihin shi wannan cell wall din ne ake samun shi wannan prostaglandin ɗin, duk da akwai hanyoyi da dama da ake bi kafin a same shi, ba direct ba ne. So shi wannan prostaglandin ɗin, tunda har fata ce kuma tana da wannan cell ɗin, to babu makawa kenan sai an samu wannan prostaglandin ɗin, dole ne. So ga kowace mace da take al'ada, ba makawa wannan prostaglandin ɗin sai an fitar da shi. To prostaglandin ɗin me yake yi? Yana sa wato kamar a ce yana matse ita mahaifar saboda a samu a fitar da komai da komai. To wannan matsewar da zai yi ai ciwo ne, sai dinga sa ciwo. Bayan nan mun ce dama pain mediator ne, so zai sa ka ji ciwo. So dama shi
To kaga ba ma illa bane kenan wannan ce yana wani taimakawa ne yake don
ba illa bane. Madalla, zai taimaka ko don a fitar da wannan. So wannan yana sa abin da ake kira da uterine contraction kenan. Shi wannan prostaglandin zai sa su wanda zai taimaka da a fitar da duka komai da komai. Sai kuma ya zamanto cewa me ta yin haka mace za ta dinga experiencing wannan pain ɗin. So shine ainihin abun nan wanda ana wato magance shi ta simple analgesics ɗin nan.
Ya ɗan rage ma mutum raɗaɗi.
Sai ya rage mutum raɗaɗi. Yan magungunan da ake sha na ɗin ciwon jikin nan ana kiransu da in general non steroidal anti-inflammatory drugs. Kaman wannan ɗin kenan yana ɗaya daga ciki. Wannan to shine primary. Secondary kuma yana tattare da wasu rashin lafiyoyi ne. Mace dama tana da wasu rashin lafiya ne a jikinta wanda su kuma sai su dinga sa mace ta dinga jin wannan ciwon.
Ciwon.
Daga cikinsu akwai wannan tsoka da take fitowa daga cikin ainihin tsokar ta mahaifa, to sai su girma haka, ana kiran shi da fibroid. Wannan tsokar za mu yi magana akan shi insha Allah wani lokaci, dan yana da abu ne wanda yana dan da girma. Daga cikinsu akwai abin da ake kira da endometriosis. Ita wannan fatar ta cikin mahaifa ba inda ya kamata a ce an same ta sai cikin mahaifa. A jikin mace bai kamata a same ta ko ina ba sai cikin mahaifa. To idan aka sami ita wannan fatar ta wasu dalilai wanda za mu yi magana a kai, fatar an same ta a gurin hanji, an same ta a gurin matattarar mafitsara, an same ta a ina, to sai ya zamanto cewa ita ma duk lokacin da mace take wannan al'ada, shi ma wannan wurin yana al'ada.
Yana fitar da jini.
Jini.
To sai ya dinga sa mace tana jin ciwo, saboda ai ba wurin da ya kamata a ce ana samun jini bane yake samu. To wannan muna kiran shi Sosai, ana kiran shi da endometriosis.
Kuma hakan na iya haifar da illa.
Shi ma kai ne wato maudu'i ne mai zaman kanshi wanda zamu tattauna a kan shi insha Allahu.
Na daban ƙwarai da gaske.
Akwai wasu cututtuka da ake kira da pelvic disorders, kamar pelvic inflammatory disease da sauransu, infection, duka su ma suna da alaƙa da wato mace ta ji zafi, wannan ciwon mara da take samu lokacin wato lokacin al'ada. So ba kuma kowane ciwon mara ba ne yake zaman shi na al'ada ne.
yake zama
Akwai ciwon maran da zaki ji wanda fa ya kamata ki sheƙa, ko kuma ya ce ki gudu, ki je da gudu ki samu likita. Daga cikinsu akwai appendicitis.
Eh, ƙwarai da gaske.
Mace sai ta yi tunanin tana jin ciwon mara, sai ta yi tunanin wai ai al'ada ne za ta zo, alhali ciwon appendix ne.
Appendix ne.
So muna kiran shi da appendicitis. Sai ya kamata ta je ta ga likita. Akwai cututtuka kamar irin stone da yake zuwa cikin hanyar mafitsara, to wanda ya fito daga koda hanyar mafitsara, ureteric stone, shi ma yana iya zaman cewa tana jin wannan, sai ta yi tunanin ciwon mara ne kawai.
Ƙoda.
Tana dama ciwon mara ba iya mara yake tsaya ba, yana zuwa har ga baya, har ga cinya, Duka zai iya zo mace tana jin wannan.
sosai, sosai.
To sai ya zamanto cewa a'a, wannan din ya zo amma akwai wani dalili ne Ba ainihin al'ada din bane.
da ya kawo shi. na al'adan Bane, eh.
Ko kuma dai wasu, kamar misali mace mai wadda take da aure, akwai ectopic pregnancy.
Na ƙwarai da gaske.
Shi ma kan shi maybe ma kila har ya girma har ya fashe, wanda mu gare mu emergency ne. In ba haka za ta yi ta zubar da jini har a iya rasa rayuwa ma. So wannan yana suna daga cikin abubuwan da su ba wai kowane ciwon mara ne mace in ta ji sai ta alakanta shi da Al'ada din ba.
Da al'ada.
So yana da kyau wani in ka ji cewa ya wuce kamar yadda yake zo maka na al'ada, to kai ka garzaya ka ga likita saboda a tabbatar da me yake damun ka, a dora kan magani ko kuma shawarwari.
Wani ya ka iya fin haka nan. Na'am.
Na'am.
To a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu karɓi sakonnin waɗanda suka ɗauki nauyin wannan shiri. Kada ku gusa ko ina, ku dakace mu. Barkamu da dawa daga hutu. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na kiwon lafiya, inda muke tattauna da Dr. Ibrahim Ahmad Tangaza, wato akan al'ada da kuma matsalolin da ke tattare da al'ada. A wannan gaba kuma, wato likita, za mu so mu sani cewa shi al'adar nan kaga wasu yakan zo musu da zuban jini da yawa, inda kuma wasu zaka ga jinin zai zo amma dai ba kamar yadda ake tsammani ba, wasu kuma zai zo musu daidai wa daida. Muna son mu ji bambance bambancen
To me za a iya faɗa a kai? To shikenan, daga cikin matsalolin da mata za su iya samu shi ma na wannan al'ada shine wannan abin da kika faɗa. Ita al'ada ta mace, a likitance muna da abubuwan da muke dubawa. Akwai wato ranaku, tsawon ranakun da ya kamata a ce shi jinin ya zo. Akwai kuma gwargwadon yawan jini A ce ya zuba.
da ya kamata ya zuba.
Idan ya wuce ko bai kai haka ba, mu gare mu za mu ce to akwai wani matsala wanda ya kamata a yi duba, a yi bincike, a tabbatar me yake damun mutum. Yawancin mata za ki ga suna al'ada ne tsakanin kwana 3 zuwa kwana 5, amma muna sa average na kwana 2 har zuwa kwana 7. Wannan shine normal, kwana 2 zuwa kwana 7 na zubar jini kenan, wanda ya kamata a ce ya dawo bayan kowane kwana 28.
Takwas, na'am.
Ya dawo bayan kowane kwana 28.
To ina ga masu 21?
Amma Akwai waɗanda za su yi kafin nan. To shine sai muka sa average. Average din shine kwana 21 zuwa kwana 35. Duk wadda take ganin al'adar ta kafin kwana 21, to matsala ne, ya kamata a duba, a yi bincike a kai. Duk wadda take ganin al'adarta, ba ta ganin al'adarta sai bayan kwana 35, so that means kenan kwana 36 zuwa sama, shi ma kan shi matsala ne, ya kamata a ce an yi bincike an gano menene matsalar. To akwai abin da muke kira da menorrhagia. Menorrhagia ɗin nan shine ko dai ya zamanto mace tana zubar da jini fiye da yawan da ya kamata, ya wuce kenan Wato kima, madalla hajiya, kin ji Hausa, masha Allah, ya wuce kima.
Kima.
So abu kiman dama kowace wani jinin da ya kamata a ce an samu ga kowane al'ada bai wuce mil 30 ba. To duk wanda ya wuce mil 50, to mu gare mu matsala ne. So menorrhagia ɗin nan ko dai ya zamanto mace tana zubar da jini fiye da kima amma kwanakinta suna nan daidai, Ƙila in kwana 5 take yi, so tana yin al'ada nan amma cikin kwana 5. Akwai wasu abubuwa da mata wato ba su ɗauka da cewa kamar suna zubar da jini sosai ba, amma wato alama ne na suna zubar da jini sosai. A rana bai wuce ki canja pad ɗinki sau uku ba, saboda yawan jinin bai wuce ba. Amma akwai wanda zaki samu suna canja wato pad ɗinsu fiye da sau biyar a rana. Wannan alamu ne na cewa kina zubar da jini sosai da sosai. Kin san akwai wasu dan tsafta, dan akwai wasu inda duk bayan awa 4, saboda suna da duk bayan awa 4 za su je su canja pad. Wannan ba wai dan jini yayi yawa ba, kawai dai dan tsafta, kuma muna advocating akan haka. Yana da kyau sosai ai wannan in kana da dama. Amma wai kana canja pad ɗin saboda yawan jini, ka canja fiye da sau biyar, ko kuma a dare ɗaya za ka ƙara canja wani pad. Wato daga mace ta canja pad ɗinta da dare zuwa safe, amma ya sa ta dole saboda jini yana zuba, saboda zai iya ɓata mata shimfiɗa ko wani abu makamancin haka, to ya sa ta dole ta canja. Shi ma alamu ne na cewa mace tana zubar da jini sosai. Tunda baka iya quantifying ɗin shi. Na gaba kuma shine wato mace mai zubar da jini tana ganin guda-guda. Jini na al'ada wanda yake na ɗabi'a na daidai bai kamata a ce ana ganin guda-gudan jini ba. So guda-gudan jini alamu ne na cewa mace tana zubar da jini sosai. So ya kamata shi ma kan shi wato mace ta kula da wannan, wanda idan ka ga haka za ka je ka nemi shawarwarin likita saboda za a duba ka, za a yi evaluating. Wannan shine akan zubar da jini sosai, amma kwanakinta suna nan within normal kwanaki da take yi, ko kwana 5 ko kwana 3 ko kwana 7. To akwai waɗanda su kuma suna wucewa, shine shi kuma prolonged period. Sai ka ga mace tana yi kwana 10, 15 sosai kuwa tana zubar da jini bai tsaya ba, sannan sai ya tsaya, ta yi 'yan kwanakin da za ta yi na babu jini, jinin da ya fara zuwa kuma shikenan sai ta shiga damuwa. To shikenan yanzu jinin ne ya zo, ban san kuma yaushe zai ɗauke ba.
Zai tafi ba, ƙwarai.
Ehe, so shi ma duka muna sa shi cikin me? Muna sa shi cikin wannan menorrhagia, saboda me? In aka haɗa, ko da jinin yana zuwa daidai daidai ne, in ka haɗa kwanakin nan 10 ko 11 ko 12, ka haɗa yawan jinin da yake zuba, sai ka ga cewa ya wuce wannan mil 30 ɗin da muke magana, mil 50 da muke magana. To shi ma kan shi wato yana da nashi dalilai da yasa ake samun wa'annan. Ko wancan ɗin wanda zai dinga zuba sosai, ko kuma wannan da zai wuce kwanaki, kowanne yana da dalilan da yasa ake samu.
To ina ga waɗanda kawai spot suke gani?
Eh, shi kuma wato nashi dalilan da yake kawo su daban ne. Za mu yi magana akan shi, ana kiran shi da oligomenorrhea. Ko ya zamanto cewa sun wuce kwana 35 ɗin nan, wato sai kaga wasu sai bayan kwana 50, kwana 40 da sannan sai su ga al'adansu ya zo. In ya zo zai kwana 3, kwana 5 ɗin nan sai ya tsaya, kuma ba za su ƙara gani ba sai bayan wasu kwanaki. To wannan shi ya nashi daban, kuma abubuwan suke kawo shi daban. So wa'ancan kamar yadda muka fara don mu ƙarasa shi, ɗazu na fara magana akan fibroid. To ko nan ma kan shi fibroid yana daga cikin abubuwan da suke kawo wannan yawan zubar jini ɗin. Ya zamanto mace tana zubar jini. So dama sai aka alakanta yawancin mata da suke samun wancan wato matsala na ciwon mara, za ka ga cewa suna da wato yana da alaƙa sosai da yawan zubar jininsu. So yawancin mata masu zubar jini da yawa za ka ga suna samun kenan me? Ciwon mara. Wanda shi ma yana da, daga na manta ɗazu ya kamata in faɗa, akan ɗan ɗora kaman ka sa ɗan towel ko zani haka cikin ɗan ruwan zafi, sai a dinga azawa kan mara. Yana taimakawa sosai, hot compression ba, yana taimakawa sosai wurin wato saukar da ko kuma sauwaƙawa mutum daga jin wannan raɗaɗin da yake ji sosai gaskiya. Wannan kenan. So ko kuma in an samu hormonal imbalance, imbalance na wa'ancan sinadarai ɗin, to sai zamanto cewa mace za ta na dinga zubar da jini wanda shi ma zai wuce ƙari. To problem ko matsalar da yake ciki na zubar da jinin shine mace za ta iya samun anemia.
Rashin jini
kenan. Jini, madalla. So za ka ga mace kenan tana rasa jini, sai ka ga mace ta yi fari kal haka. Idonta ya yi fari kal maimakon a ce ya yi wannan kalan jajaja ɗin nan pink. So sai ka ga ya yi fari, ya nuna alamun me? Rashin jini. To idan ba jini, ba kuzari sosai a jiki. Sai ka ga mace tana fama da kasala, yawan gajiya, ɗan ɗayan abu ɗaya biyu da ta ɗan yi aiki gajiya.
So wannan duka alamomi ne na cewa mace tana fama da me?
Rashin jini,
Da rashin jini, anemia kenan. So me ya kamata a ce mace ta yi kenan? Mataki da ya kamata a ce ka ɗauka, kamar da muka ce, mataki na farko shine ka je ka ga likita.
To a likita, ina ga lokaci yana hararen mu, duka duka a nan za mu tsaya a yau, amma muna son masu kallon mu ku sake biyo mu a wani sati, saboda za mu ci gaba da tattauna yadda dai al'amura suke ga 'ya'ya mata tun daga al'ada, ɗaukan ciki, haihuwa da dai sauransu. Muna fatan za ku biyo mu a wani sati domin ƙara jin ci gaba wannan shiri da Dr. Ibrahim Ahmad Tangaza. Ni kuma da na shirya na gabatar, sunana Fatima Abubakar, nake cewa a madadina da kuma madadin bakona, ku huta lafiya.